Assalamu alaikum warahmatullah. Jama'a, barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a kuma cikin wannan bidiyon. Idan yau ne farkon ziyartar ka a cikin wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa ta yacce za ka dinga samun daɗaɗɗen labarai da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar ku wannan tasha mai albarka. Tofa wata sabuwa, jaruma Rahama Hassan ta fito daga ɗakin mijinta a yayin da ake murna da zuwan wasu jaruman Kannywood ɗakunan mazajensu. Wasu jaruman Kannywood ana faman murna da jin daɗi, mutane sun yi barka, sun kuma sun ji matuƙar daɗin yin auren, wato Aisha Aliyu Tsamiya da kuma Hafsat Idris. Sai dai kuma yanzu jaruma Rahama Hassan ta fito daga ɗakin mijinta, mutane an fara cece kuce game da hakan. Shi menene yake jawowa jaruman Kannywood idan sun yi aure ba sa daɗewa a gidajen mazajen nasu suke fitowa? A kwanakin baya, kamar yadda kuka sani, jaruma Rahama Hassan ta yi aure zuwa gidan mijinta. A yanzu kuwa jarumai ta fito daga gidan mijinta. To mai sauraro, ka biyo mu a cikin wannan bidiyon domin jin wannan cikakken wannan rahoton. Amma idan yau ne farkon ziyartar ka a cikin wannan tasha tamu mai albarka, ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawa. Ta haka ne zaka dinga samun daɗaɗɗen shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Tufan masu sauraro, a satin da ya gabata ne kuka ji labarin cewa jaruman Kannywood guda biyu, wato Aisha Aliyu Tsamiya da kuma Hafsat Idris, sun angwance. Sai dai kuma a yanzu wani mummunan labari ya fito na mutuwar auren Aisha Aliyu Tsamiya, waɗanda hakan ne ya yi matuƙar burge mutane sosai, wanda hakan ya faranta ran al'umma sosai, duba da manya-manyan jaruman suna holewa a masana'antar ta Kannywood kuma suna shirin fina-finan nasu, suka yi haƙuri suka yi aure. Duba da wasu sun bayyana cewa dama shirye-shiryen fina-finan ba zai taɓa ɓullar da su ba, wato duniya da lahira, ya duniya ne za su gaje shi. Kamar yadda suka fara shirin fina-finan Hausa kuma suka samu kuɗi da fina-finan Hausa, dama aure ne ya fi dacewa da su yi. Sai dai yanzu kuwa wani mummunan labari ya fito. Fitattar jarumar da aka fi sani da Rahama Hassan, wacce ta yi aure a shekarun da suka gabata, a yanzu haka auren nata ya mutu, wanda haka ya yi matuƙar girgiza mutane, duba da mutane suna ta cece kuce akan auren da jaruman Kannywood suke yi. Sai dai wasu mutanen sun bayyana cewa fitattun jaruman Kannywood mata da sun yi aure, auren nasu yake mutuwa. Shin menene dalilin da yasa auren nasu yake mutuwa ba tare da an daɗe ba? Zaka ga jaruma ta yi aure shiru-shiru, sai kuma ka ji an ce fitattar jarumai ta fito daga gidan mijin nata. Wannan yana faruwa ne ta wani sanadiyar wasu dalilai guda uku. Dai jaruman, kamar yacce kuka sani, suna da ɗimbin tarin masoya, wato a faɗin duniya. Duba da a yanzu idan za a bayyana mutanen da suke so su auri wato wata jaruma ɗaya daga cikin jaruman da suke a masana'antar Kannywood, ba za su taɓa ƙirguwa ba. Haka ne ya saka wasu suna auren jaruman Kannywood ɗin ne kawai ba don su zauna da su ba su yi tsawon daɗewa na zaman aure. Wasu suna auren su ne kawai wanda na ɗan wani lokaci ne, kuma su kore su kuma su fito. Hakan yana saka jaruman ba su cika bayyanawa ba, duba da sirri ne, ba za su iya tonawa kansu asiri ba, shi ne yasa suke rufe bakinsu su yi shiru. Wannan dalilin shi ne ya jawo zaka ga da jaruma ta yi aure kuma sai ka ga ta fita. Ba kowace jaruma ba ce take yin aure kuma auren nata ya dawwama kuma kaga ta daɗe. Sai dai hakan yana jawo cece kuce, mutane suna ganin kamar matan ne da suke a masana'antar Kannywood ba sa son zaman auren. Wannan ba haka yake ba. Wannan dalilin yana faruwa ne ta sanadiyar dalili kuwa da ya bayyana cewa auren fitattun jarumar Rahama Hassan ya mutu. Kamar yadda kuka sani, producer Abubakar Mai Shadda ya wallafa wani bidiyo a shafinsa da ke kan Instagram na cikin ƙungiyar nasu ta Satin Satin. Fitattun jarumin ya bayyana bidiyo inda ya bayyana cewa Rahama Hassan is back. Hakan yana nufin Rahama Hassan ta dawo shirin fina-finai. To mai sauraro, duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon. Kada ka manta ka dangwalawa bidiyon nan alamar like, kana ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ka dinga samun labaranmu da zarar mun ɗora.